Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima, na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shashe zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya. A cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da dunduniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है? क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai. Haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai bada umarni Awwal Hadimi, wanda ya bada umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba. Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya.
Albishirinku jama'a, kamfanin Jammaje Productions na gabatar muku da tsarin e-learning wanda zai baku damar koyar turanci ko ina kuke a faɗin duniya. Sanannen malamin turancin nan kuma mai shirya fina-finan turanci a Kannywood, Kabiru Musa Jammaji, shi ne jagoran wannan tsarin. Za ku samu damar yin ilimi sahihi irin wanda ake yi a aji, sannan za a baku shaida kammalawa lokacin da kuka gama. Bayan ga haka, abin da kuke buƙata shine kawai wayar hannu wato smartphone. Za ku dinga karantawa kuma kuna saurara, sannan ku yi tambayoyi akan darasin da baku gane ba. A wannan tsarin akwai ƙaramin aji, matsakaici da kuma babba. Ga masu buƙatar shiga, akwai tambayoyi da za a yi muku domin gane ajin da ya dace da ku. Don neman ƙarin bayani a neme mu a wannan lambar 08067119391 ko kuma a neme mu a yanar gizo akan www.jammaje.com.
Husna. Husna.
Kai, ni wannan jarabar ta ishe ni wallahi. Wai ba na ce idan ina cikin bacci na ki ringa bari na ina hutawa ta ba?
Gani ne gari ya waye. Ki tafi makaranta, kin san ana jarabawa, kar ki makara.
To in na makara sai me? Ke kika makara ko rayuwar ki ce?
Allah ya huci zuciyarki.
Kawai mutum sai yana cikin bacci a ringa zuwa ana wani tashin shi. To na tashi hankalinki ya kwanta. Ko komai a gaban ki kike so ne? Da Allah fita ki bani waje.
Ya haƙuri.
Ki fita ni kawai.
Oh.
A'a, Daddy, ba dai kun shirya fita aiki ne.
To an ce miki kowa ke ne? Zai zauna ya makara?
Kinga, we are out, my daughter.
Amma Daddy, mun yi da kai fa kai za ka dropping ɗina a school kafin ka wuce office.
Oh yes, but I'm sorry. An yi min kiran gaggawa yanzu. But nevertheless, ai driver yana waje yana jiran ki.
Okay, Daddy.
Ki harzata ki ci abinci ki kama hanya ki tafi. Saboda kar ki je ki missing fefan ki na yau. Kin ji ko?
To za mu tafi. Akwai wani abu ne?
A'a, ba wani abu.
Hmm? To yayi.
In ka bi na yarinyar nan ba za mu tafi aiki ba wallahi.
All right.
Kin ji abin da na ce ba.
Daddy, I love you.
Ah, we love you too, yarinya. We love you too. Kin ji? Mm.
Tabawa! Tabawa!
Na'am.
Ban ce ki daina min abin da zai kashe min jiki ba. Ba na ce ki daina rufa min irin wannan abincin ba.
Ki yi haƙuri, kuskure aka samu, yi haƙuri.
Da Allah matsa ki bani waje. Ki fita na ce. Ki dinga yi wa mutane abu. Ha, ba ki tafi ba? Umma.
Na?
Umma, na fito.
Wai sauri kike? Ba za ki karya ba, kin san fa akwai ragowar tuwon da ya rage na jiya.
Umma, idan na cinye sauran tuwon, ku me za ku ci?
Haba, haba, ai mu farin cikin ki muke so, za mu yi haƙura da komai saboda ki samu farin ciki.
Babu komai Umma, bari kawai in tafi.
A a a a. Dan Allah yanzu haka za ki tafi? Kin manta tsawon lokacin za ki ɗauka baki dawo gida ba?
Umma, ina da sauran ₦50 da ƙawata Zainab ta bani. Idan na je makaranta, zan siyi gyaɗa mai gishiri in ci.
Alhamdulillah, me gyaɗa mai gishiri zai miki kuma? Ai za ki ɗauki lokaci kafin ki dawo gida.
Umma, ba gyaɗa mai gishiri ce za ta riƙe ni ba. Albarkar Ubangiji ita ce za ta riƙe ni har na dawo.
Gaskiya ne, albarkar Ubangiji ita za ta riƙe ki. Allah Ubangiji ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. Duk abin da kika je nema a makaranta Allah Ubangiji ba ki sa'a, Ahmadullahi.
Amin momi na.
A dawo lafiya, Ahmadullahi.
Ina son ki momi na.
Mu ma muna son ki.
Sai na dawo.
Ahmadullahi, to Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya.
Ki da mutunci saboda kawai ina kwafa amsa a wajen ki shine zaki wani rufe.
To ke me yasa ba za ki ƙoƙari ki karatu ki iya ba? A'a.
Ni kike gaya wa haka?
Sanda zuwa, ranki daɗe. Lafiya?
Da Allah ki fita, ina son in ji ne kaɗai a ɗakina.
Allah ya huci
Ki fita na ce.
Ya haƙuri.
Ba za ki fita ba ne ni in fita in bar miki ɗakin?
Zan fita.
Ko ɗakin ki ne?
Ya haƙuri.
To ni ka na rasa yadda zan yi da wani lamari. Wannan yara yara ne wanda suke gabaki ɗaya masu ƙoƙari da himma, kuma makaranta tana alfahari da su. Wannan rigima ta su ta yi yawa.
A kan me? Saboda yarinyar nan ta bi ta ƙoƙari sai ta hau kan 'yata kawai? Abin da nake so a ja mata kunni. Wallahi idan ta kuskura ta sake taɓa min 'yata, duk abin da ya faru da 'yata kotu zan kai mutum.
Alhaji, ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri, wannan maganar abatta, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba.
Wannan ya rage kai da 'yarka.
To ka yi haƙuri, in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Principal, haƙuri na nawa?
To ai sha'ani na yara, ai haƙuri ake da shi.
An yi na ɗaya, wannan na biyu. To idan aka kuskura aka sake na uku, wallahi abin ba zai daɗi ba.
To in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba, insha Allah.
Ni ma na yi maka alƙawarin haka ba zai sake faruwa da ita ba. Zan yi wa yarinyar nan faɗa sosai.
Na riga na gama magana.
Alhaji, tun da na shiga lamarin, kai shiru. Wai ba za ki buɗe ƙofar ɗakin nan ba? Husna, idan kika saki na shigo ranki zai ɓaci fa. Ɗauko min spare key in ɗakin nan in buɗe.
Yanzu kana da tabbacin cewa bata kwashe su duka ba? Kai ma ka san halinta. In ta tabbatar da cewa ta maka laifi, ba za ta taɓa bari ku haɗu ba. Har sai lokacin da ka huce kafin za ku haɗu.
Ba za ki buɗe ba ko? Ba damuwa, za ta fito ta same ni. Na rasa yadda zan yi akan yarinyar nan. Irin magana da take ja min ya isa haka. A ce yarinya duk abin da aka yi miki ba za ki iya haƙuri ba sai kin tanka wanda ya miki.
To ya za mu yi ne? Mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi mata addu'a. Sai kaga ta zama daidai.
Ke, wai me kike so ki zama ne? Me yasa ba kya jin magana ne yanzu? An kai ki makaranta, kina exams, ba za ki concentrating akan abin da ya kai ki ba, sai ki je kina faɗa.
Haba Daddy, kai ma ka san ba zan yi abin da bai dace ba da ganga. Kamata ya ka tambaye ni me ta yi mini.
Shine kuma aka ce miki duk abin da ta miki sai ki fasa mata kai?
Inda ka san mai kunnen ƙashi, haka take fata ji.
Shi kenan, tun da Daddy na fi son wata da.
Husna, dawo ki zauna. Ba wai ina nufin cewar na fi son wata ba ne a kanki. A'a, duk abin da nake ina yin iya bakin ƙoƙari ne in ga cewar kin zama good girl.
Wallahi Daddy, ita ce ta tsokane ni, ka san da bata tsokane ni ba, ba abin da zai sa na fasa mata.
To ba na son irin haka ya ƙara faruwa. Promise me?
Yes.
Good. Je ki ki shirya ki zo mu je unguwa ko? To yi min murmushi kaɗan ko? Shikenan. Tashi ki je ki shirya ki zo za ki raka ni unguwa.
Daddy, minti nawa ne?
Ki shirya a natse.
Ka gani ko? Aikin ku kenan. Daga kai har ita, daga zaran ka fara mata faɗa sai ka ɗauko maganan fita. Shikenan ku kenan yawo kamar kun ci kafan kare?
Ina ganin soyayyar da muke nuna wannan yarinyar shi yasa take amfani da wannan take ɗana mana tarko.
Injiniya kenan. Ai ya zama dole mu so ta. Idan ba mu so ta ba, wa za mu so? Ita kaɗai fa Allah ya ba mu. Dole mu nuna masa godiyarmu. Ko so kake mu butulce masa?
Ko kaɗan. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara drawing ɗinta closer and closer and closer yadda za ta saba da ni ta samu tarbiyya mai kyau.
Sannu ma. Allah ya baka lafiya. Kar ka damu malam. Insha Allah za ka tashi.
Sannu Abba, in Allah ya yarda za ka warke.
Kin ga, za ki iya ki je ki kira mana Shazali me keke napep.
Me zai hana, Umma?
Da Allah ki yi masa. Wannan jikin nashi. Da Allah ya tashi ki sannu. Malam, malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka warke in Allah ya yarda.
Ke! Ke! Ke? Ah. Amatullah. Me ya fito da ke a cikin daren nan?
Wallahi babana ne ba shi da lafiya, shi ne aka ce in je in kira mai adaidaita sahu a kai shi asibiti.
To yanzu a cikin daren nan ina za a samu Adaidaita Sahu? Kin san ƙarfe nawa?
Akwai wanda yake kai mu asibiti idan hakan ta faru.
To yanzu ba kya tsoro yanzu ki haɗu da irin miyagun mutanen nan wanda su iya cutar da ke, kuma ba 'yan sanda, ba bijilanti, ya haka? Haba Amatullah. Ya zami ku zo mu je mu raka ta, mu je.
Na gode.
Mu je.
Salamu alaikum.
Lafiya malam.
Lafiyar ce ta kawo.
Ha, Amatullah.
Shazali.
Na'am.
Shazali, dama taimakon nan ne da aka saba yi mana na zo a yi mini shi. Jikin baba ne ya tashi.
Amatullah, yanzu ƙarfe nawa?
A yi haƙuri a taimaka.
Haba, tunda ya ga mutum cikin dare ai ka san ba lafiya ba.
Shikenan, babu komai. Ku jira ina zuwa. Aha.
Baiwar Allah, don Allah mara lafiya muka kawo, ki taimaka ki duba mana shi.
Ku yi haƙuri, a yanzu dai gaskiya ba mu da likita, ba mu da wanda zai iya duba shi a yanzu.
Yana jin jiki. Dan Allah, ko ku taimaka mana.
To, za ku iya kwantar da shi. Bari in zo in duba muku shi.
Allah likita ka taimaka mana. Tun daren jiya muka zo wallahi. Wasu tsinka sun ce ba za a ga kowa ba, dole sai ka duba mu.
Ni na ce ku bar shi a gida har jikinsa ya tsanani sannan ku kawo min shi? Look, zuwa na kenan ban fara duba patient ba. Ina da irin ku dubu. Ki yi haƙuri, in layi ya zo kanku sai in zo duba shi.
Don Allah likita ka taimaka mana. Wallahi jikin shi ya yi tsanani sosai.
To ya mutu mana. Me ya dame ni? Ni na ce ku ajiye shi a gida? Look, da Allah fice mun daga ofis.
Ka taimaka mana don girman Allah.
Da Allah ki haƙuri, fita daga ofis ɗin nan.
Don Allah ka yi haƙuri.
Get out of my office. Ah! Ni na ce ku bar shi a gida? Irin mutanen nan ana ta faɗakarwa ku daina barin mutane a gida sai jikinsa ya tsanani sannan za ku ɗauko kawo su mana su mu rasa yadda za mu yi da su. Ah!
Ba likita ba zai zo ba.
Likita ba zai zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Sannun ku. Ya mai jikin kuma? Sannu, ya mai jikin? To ya haka a kwance ba likita, ina likita?
Likita na samu damar ganin shi.
Ke? Ina son ganin likita.
Kamar ya kana son ganin likita?
Eh, in kika ji mutum ya ce yana son ganin likita, ai ta iya yiwuwa yana da buƙata ne wajen shi.
To ai ko wa'annan marasa lafiyan ba zai iya ganin su yanzu ba sai nan da bayan awa 2, saboda sai ya gama sabgogin gaban shi tukunna.
Shi likitan?
Kwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai baby. Wallahi kina jin daɗin ki. Kina jin daɗi sosai da sosai ba. Ba abin da yake damun ki. Baby, wani jin daɗi a tare da ni? Kullum ina fama da marasa lafiya, baby. Amma bari da Allah zan kira ki Aisha, minti 2 zan kira ki. Ke? Ke? Wani wurin iskanci ne? Wani irin rashin mutunci ne? Ya za ki shigo min da mutane cikin ofis ba tare da kin knocking ba? Wani irin iskanci ne wannan?
Kai haƙuri yallaɓai, ba laifina ba ne. Wannan mutumin ne ya tilasta sai na shigo da
Shut up! Waye wani mutum? Ina ruwana da mutum? Ina ruwana da wani mutum? Waye shi? Ah! Malam, faɗa abin da kake so ka faɗa, me ya kawo ka?
Amma dai saboda mutuntaka ya kamata a ce ka waiga ka san da wa kuke magana ko?
Look, dole sai na san da wa nake magana sannan zan. Ah? Ke? Ba ki da hankali. Ai bayani yake. Na ɗauka su mai shadda ne. Wannan sa. Sorry sa. Sorry sa. Sa lafiya?